Safe daga asuba zuwa 12.
Okay, yes.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba, 1 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imomin shi waɗanda ba su da iyaka, waɗanda ba za su ƙididdigu ba, wanda daga cikin waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shine ni'imar kawo mu cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Sannan ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da kasancewa cikin masu imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan lokacin. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala godiya mara iyaka, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu ribatar wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. A duk lokacin da irin waɗannan lokuta suka tafi suka zagayo, babban abin da ake tunatar da mumini mai imani a irin wannan lokacin shine ya tuna cewa waɗannan lokuta da suka zo suka wuce wani ɓangare ne daga cikin rayuwar shi ya zo ya wuce. Ma'ana, daga shekarar da ta wuce zuwa yau an kwashe shekara ɗaya daga cikin rayuwarmu. Wala Allah a cikin rayuwar akwai ragowar wata shekarar, wala Allah kuma wasu watanni ne kawai suka rage, wala Allah kuma wasu makonni ne kaɗai, balma wala Allah waɗansu kwanaki ne ko waɗansu awoyi ko mintoci kaɗai suka rage a ragowar rayuwar da ta rage mana a wannan duniya. Duka wannan sirri ne daga cikin sirrori da Allah subhanahu wata'ala ya bar ma kanshi sani. Babu wanda ya san yaushe ne lokacin mutuwar shi, babu wanda ya san yaushe ne ƙarewar ajalin shi, illa dai kowa ya san yana da ajali iyakantacce, wanda idan wannan ajalin ya zo, babu wani abu a duniya da zai iya yi wanda zai sa wannan ajalin ya jinkirta ko a ƙara mai wani lokaci akan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya iyakance. Daga kowane ɗan adam yana rayuwa ne a ƙarƙashin wannan ajalin da Allah ya yanke mishi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya ba mu labari a cikin hadisi sahihi, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Manzo Allah ya faɗa mana cewa daga cikin abubuwan da ake yanke ma kowane ɗan adam a lokacin da aka busa mai rai a cikin mahaifa kafin a haife shi, shine ana rubuta ajalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mai a rayuwa. Kamar yadda ake rubuta arzikin shi, haka ake rubuta ajalin shi. Da haka iya arzikin da aka rubuta mai a mahaifan nan, iya abin da zai amfana da shi kenan a rayuwa, kamar yadda iya ajalin da aka rubuta mai, iya abin da zai rayu da shi kenan, kuma iya abin da zai iya faruwa kenan a rayuwar shi, ba yadda zai yi ya ƙara, ba kuma yadda zai yi ya rage. Shine ma'anar walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Da haka kowa yana tafiya ne akan wannan ajalin da Allah subhanahu wata'ala ya dora shi akai. Dan haka idan Allah ya kawo mutum irin wannan mausim na alkhairi, ya wuce shekarar da ta wuce ya zo wata shekara, to ya tuna a cikin rayuwar shi, a cikin ajalin da Allah ya ebar mai a rayuwa, shekara ɗaya ta tafi kenan. Abin da ya rage shine me yayi a cikin wannan shekarar da ta wuce, me ya amfana da shi na wannan shekarar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Shin yayi abin da inda zai mutu yanzu zai haɗu da Allah a cikin farin ciki, ko ya yi abin da inda zai mutu yanzu zai zama haɗuwar shi da Allah subhanahu wata'ala akwai damuwa? Shine abin da mutum zai duba, ya yi nazarin shekarar da ta wuce kuma ya fuskanci gaba. Rayuwar mutum yana rayuwa ne a tsakanin lokuta guda uku. Lokaci na farko shine lokacin da ya wuce a baya. Lokaci na biyu shine lokacin da zai zo a gaba. Da wanda ya wuce a baya da wanda zai zo a gaba, duka ba wanda yake da tabbas a kansu. Wanda ya wuce ya riga ya wuce, har abada ba zai dawo ba. Wanda zai zo a gaba kuma babu wanda yake da tabbacin yana da minti ɗaya da za ta zo a gaba. Ba wanda yake da wannan tabbacin. A lokaci na uku wanda mutum yake da shi shine lokacin da yake ciki yanzu. Shine lokaci na uku, shine kaɗai wanda mutum zai iya ribatar shi. Shi kuma ana ribatar shi a gyara abin da ya wuce a baya. Abin da aka yi na kuskure a baya ana gyara shi a cikin lokacin da ake da shi a yanzu, kafin wannan lokacin ya wuce. Nan da minti 30 ko nan da awa ɗaya, wannan lokacin da muke ciki a yanzu ya zama lokacin da ya wuce, ya tafi kenan har abada, kuma wannan awoyin ba su sake dawowa ba, sai dai wasu su zo. An riga an gama da su kenan. Da haka a kowane minti da kowace awa kake rayuwa a ciki, ka yi ƙoƙari ka zama ka zuba wani alkhairi a cikin wannan lokacin, ta yadda duk lokacin da aka buɗe maka wannan fayil ɗin, za ka yi farin ciki da wannan awar. Kakka yadda waɗansu awoyi su zo su wuce su zama nadama ne kawai, baƙin ciki ne kawai a ciki, saɓan Allah ne kawai a ciki. To wannan bala'i ne a duniya. Duk lokacin da ka tuna za ka yi nadama, za ka yi baƙin ciki, sannan kuma bala'i ne a cikin kabari, sannan kuma bala'i ne a wurin haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala ranar alƙiyama. Don haka lallai ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, Allah ya tsawaita rayuwar mutum, sannan kuma ya kawo shi lokuta na samun ayyuka da damammaki na ayyukan alkhairi da yawa a ciki. Da haka ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah ka samu kanka a cikin watan Ramadan. Wannan yana daga cikin ni'imomin Allah. Kafin watan Ramadan, muka ce mutane kashi uku ne. Akwai wanda ba za su riski watan Ramadan ɗin ba. Da yawa wasu ba su iya kawo wannan ranar ba da muke ciki, cewa yau ranar 1 ga watan Ramadan. Allah ya ɗauki rayuwarsu kafin lokacin. Abin da suke da shi kawai sai fata da burace-burace. Suna fatan in sun kai Ramadan za su yi kaza, za su yi kaza. Kuma Allah ya ɗauke su ba su iya kaiwa lokacin ba. Sai mutum na biyu shine wanda Allah ya kawo shi watan Ramadan ɗin, kuma Allah ya azurta shi da ƙoƙarin ribatar abubuwan da ake so a yi a watan Ramadan ɗin. Wannan shine mafi cin riba a cikin al'umma. Sai na uku, wanda Allah ya kawo shi watan Ramadan ɗin, amma kuma ya gafala daga cin ribar watan Ramadan ɗin. Ya zo kasuwar, amma kuma asara ya yi, bai ci riba ba. Saɓanin wanda ya shigo kasuwar kuma ya yi kasuwancin da ake so a yi, ya sami riba a ciki. Ba za su taɓa zama daidai tsakanin wanda ya shiga kasuwa ya yi asara ba da kuma wanda ya shiga kasuwa ya ci ribar wannan kasuwa. Da haka duk wanda yake raye a yau a cikin watan Ramadan, ɗayan biyu ne, ko dai wanda zai ci ribar wannan kasuwar, ko kuma wanda zai yi asarar wannan kasuwar. Da haka watan Ramadan ba a shiga haka nan a fita, a ce na shiga na fita ban yi asara ba kuma ban ci riba ba, babu wannan a watan Ramadan. Dole ɗayan biyu ne, ko dai ka ci riba ko kuma ka yi asara. Babu asarar da ta kai Allah ya azurta ka ya kawo ka watan Ramadan, sannan kuma baka iya yin abin da za ka samu gafarar Allah a cikin watan Ramadan ɗin ba. Babu wata asara sama da wannan. Da haka ko da ka shigo watan Ramadan ɗin, ko da baka yi aikin saɓon Allah ba, amma baka iya samun gafara Allah a watan Ramadan ba, to ka yi asara. Kasuwa ta tashi, kai kuma ka yi asara, masu cin riba sun ci riba a ciki. Da haka duk wanda yake Allah ya azurta shi da kawowa watan Ramadan, to ya tsaya ya yi tsari, ya yi tunani, ya yi shirin ganin cewa lallai wannan kasuwar bata tashi yana cikin masu asara a ciki ba. Lallai duk yadda za a yi ka samu riba a watan Ramadan ka samu. Mafi ƙarancin riba da za ka samu shine ka samu gafarar Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan watan. A ce kana cikin waɗanda Allah ya kankare musu zunubansu gaba ɗaya. Saboda hanyoyin samun gafara a watan Ramadan suna da yawa. Don haka manzon Allah ya ce duk wanda ya shigo Ramadan ɗin har ya fita bai yi aikin da zai samu gafara Allah ba, to in Allah ya sa shi a wuta, Allah ya nisanta shi a cikin wutar. Mala'ika Jibril ya yi wannan addu'ar, manzon Allah ya ce amin. Da haka duk wanda ya shigo duka waɗannan damammakin na gafara bai same su ba. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duka waɗannan manzon Allah yana cewa wanda ya yi su an gafarta mishi. Wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a wurin Allah, to za a gafarta mai zunuban shi gaba ɗaya. Wanda ya yi ƙiyamun laili a watan Ramadan yana mai imani da Allah da neman lada a wurin Allah, za a gafarta mishi duka zunuban shi gaba ɗaya. Wanda ya yi ƙiyamun laili a daren Lailatul Qadri yana mai imani da neman lada, za a gafarta mai zunuban shi gaba ɗaya. A ce watan Ramadan ya shigo ya fita gaba ɗaya, ba wanda ka iya samu na gafara a cikin waɗannan abubuwan, to wannan ba ƙaramar asara ba ce. Da haka kowa ya yi shiri, ya dage, wata ne wanda Allah ke gafara sama da yadda yake yi a koyaushe. Wata ne wanda rahamar Allah ke sauka a cikin bayi sama da koyaushe. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya dace da wannan rahamar ta Allah. A ce Allah ya yi rabo na tsawon wata ɗaya, kai kuma kana cikin waɗanda ba su dace da wannan rabon da Allah ya yi ba. Wannan babbar asara ce. Ko wani mutum ne mai daraja mai ƙima ya zo ya zaɓi mutane na musamman ya yi musu rabo, aka ce kai babu kai a ciki, sai ka ji damuwa a ciki, ya aka yi ba a san da kai ba, ya aka yi aka manta da kai, ya aka yi aka ba kowa kai baka samu ba.
Ballantana Allah ya zo ya yi rabon rahama, ya yi rabon gafara a tsawon kwana 30, a ce a matsayinka na musulmi wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin alkiyama, duk hanyoyin samun gafaran nan na watan Ramadan babu wanda ka dace a ciki. To wannan kai ka cancanta a yi maka jaje a cikin al'umma. Ka fi kowa cancanta da ka zauna a rinƙa yi maka ta'aziyya, ana taya ka baƙin ciki na asarar da kai a rayuwa. Gara wanda ya yi asarar duka dukiyar shi, amma yana nan da imanin shi, yana nan da addinin shi, yana nan da mutuncin shi a cikin al'umma, fiye da a ce wanda ya yi asarar rahamar Allah da gafara Allah a irin lokutan da Allah yake raban rahama, yake raban gafara ta ko'ina a cikin al'umma. Da haka lallai mu gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana, ya kawo mu wannan wata mai albarka. Mu kuma nuna ma Allah lallai mun gode akan wannan ni'imar, shine a gani a aikinmu cewa mun gode ma Allah akan wannan ni'imar. Sannan gaba ta biyu, yana daga cikin muhimman al'amura da ya kamata mutum ya rinka tunawa da su a duk lokacin da ya samu kanshi a irin waɗannan lokuta na rahamar Allah, shine ya rinka tuno da manufar halittar shi a rayuwa. Duk wanda ka gani a bayan ƙasa, akwai manufar da ta sa Allah ya kawo shi. Babu kai, an yi lokacin da babu kai a bayan ƙasa. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Akwai lokacin da aka yi ɗan adam ɗin ma gaba ɗaya ba a san da shi ba, ballantana a yi tunanin wasu ‘ya'ya ko jikoki daga ɗan adam ɗin. Allah ya samar da ɗan adam, kuma ya samar da inda ɗan adam ɗin zai rayu. Da halittar ɗan adam ɗin, da halittar inda ɗan adam ɗin zai rayu gaba ɗaya, dukkansu akwai manufar da ta sa aka yi su. Manufa ta farko shine bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, a san Allah kuma a bauta ma Allah. Wayannan su ne manufofi guda biyu da Allah ya halitta halittu gaba ɗaya saboda su. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci ɗan adam da aljani ba dan wani abu sai dan su bauta mu. Da haka duk inda kaga ɗan adam, kaga aljani, to Allah ya halicce shi ne dan ya bauta ma Allah. Da haka in kaga yana yin wani abu ba bautar Allah ba, to yana yin saɓanin abin da aka halicce shi domin shi ne. Da haka duk manufar ta bauta halittar ɗan adam da aljani shine ya bauta ma Allah, manufa ta biyu kuma ya san Allah. An halicci waɗannan halittun da muke gani, sama da ƙasa, da rana da wata da taurari da duwatsu da bishiyoyi, tsirrai da ruwa da duk abin da muke gani. Allah ya halicce su ne don mu san Allah subhanahu wata'ala. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya ce Allah shine ya halicci sammai bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci ƙasai guda bakwai kamar yadda sama suke guda bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna, Allah yana saukar da al'amura tsakanin sama da ƙasa. Ya saukar da wahayi, ya saukar da ruwan sama, ya saukar da mala'iku daga sama zuwa ƙasa, yatanazzalu al-amru bainahun. Duka Allah yayi wannan ne sai ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Dan ku sani cewa Allah yana da iko akan komai. Dan ku san Allah kuma ku san Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Domin ku san cewa ilimin Allah ya game komai, ba abin da Allah bai sani ba. Da haka dukkanin halittun nan in ka kalle su, suna nuna maka ƙudurar Allah da kuma ilimin Allah. Akwai ilimi sama da ilimin ƙirƙirar sararin samaniya da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Akwai ilimi irin halittar ɗan adam da Allah ya yi da tsarin da ya ma ɗan adam halitta. Akwai ilimi irin tsarin da Allah ya yi ma ƙasa da irin abin da yake cikinta. Duka wannan suna nuna maka ƙwarewa da ilimi ta wanda ya samar da waɗannan halittun. Haka Allah ya halicce su ne domin a san wane ne Allah. Ya kuma halicci ɗan adam da aljani ne domin su bauta ma Allah ɗin. Domin an san Allah, dole a bauta ma Allah. Ba a bauta ma abin da ba a sani ba. Da haka manufofin halittar gaba ɗaya sun tattara ne akan waɗannan abubuwan guda biyu: a san Allah kuma a bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Da haka duk wanda yake rayuwa bai san Allah ba, to wannan rayuwar shi da rashin wannan rayuwar duka ɗaya ne. Ka rayu baka san Allah ba, to da rayuwarka da rashinka duka ɗaya ne. To haka kuma wanda yake rayuwa bai bauta ma Allah, shi ma da rayuwar shi da rashin shi duka ɗaya ne. Da haka rayuwa ingantacciya a duniya shine ka san waye Allah kuma ka san yadda za ka bauta ma Allah ɗin, ka bauta mai yadda yake so ya yadda. To wannan shine ƙololuwar rayuwa. Shi yasa in ka ji Allah yana maganar waɗanda suke rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali a duniya, za ka ji Allah yana magana akan waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Imani ya ƙunshi sanin Allah, ayyuka na ƙwarai kuma shine bautar Allah da gudanar da rayuwa kamar yadda Allah yake so. Da haka ba wanda zai samu rayuwa ingantacciya, kyakkyawar rayuwa a duniya, sai wanda ya cika waɗannan abubuwan guda biyu, ya san Allah kuma ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan muka gangaro zuwa gaba ta gaba, shine za mu fahimci menene manufa ta aiko da manzanni da Allah yake yi. Menene manufa ta saukar da littattafai da Allah yake yi a cikin bayi. Da haka za mu ga waɗannan abubuwan guda biyu suna kewayawa ne zuwa ga wannan babbar manufar ta halittar halittu gaba ɗaya. Allah ya aiko da manzanni kuma Allah ya saukar da littattafai. Manzanni suna da yawa da Allah ya aiko a bayan ƙasa, haka kuma littattafai suna da yawa da Allah ya saukar a bayan ƙasa. Allah ya faɗa mana wasu daga ciki. Allah ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila, ya saukar da Zabura, ya saukar da Suhufu Ibrahim da Suhufi Musa, sannan ya saukar da Alƙur'ani. Duka Allah ya faɗa mana waɗannan littattafai ne waɗanda Allah ya saukar da su zuwa ga al'ummomi daban-daban. Manzanni kuma da Allah ya aiko suna da yawa. Allah ya ambata mana manzanni a cikin Alƙur'ani kusan manzanni guda 25, wanda kuma adadinsu yana da yawa. Dubunnai Allah ya aiko na manzanni zuwa ga al'ummomi daban-daban. To waɗannan manzannin da littattafan da suka zo da shi, muhimmin aikin da suke yi shine abubuwa guda uku a cikin al'umma. Duk wanda ya fahimci waɗannan abubuwan guda uku, to aiko da manzanni da kuma saukar da littattafai ya yi mai amfani a rayuwar shi. Ya fa'idantu da aiko da manzanni kuma ya fa'idantu da littattafan da Allah ya saukar. Aiki na farko da manzanni da kuma littattafai suke yi shine at-ta'arifu billah, sanar da mutane wane ne Allah. Duk littafin da Allah ya saukar zaka ga ana bayanin Allah da sunayen Allah da sifofin Allah da ayyukan Allah a cikin wannan littafin. Ballantana kuma cikamakin littattafai shine Alƙur'ani. Duk inda ka shiga zaka ga ana bayani akan Allah.
Balma da yawa daga cikin ayoyin Alƙur'ani suna rufewa ne da wani suna ko sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. Wallahu alimun Hakim, wallahu azizun Hakim, wallahu inna Allah kana aliman hakima. Haka zaka ga ayoyin Alƙur'ani suna ta rufewa da bayanin waye Allah, me sunayen Allah, menene sifofin Allah, banda kuma ayyukan Allah ɗin da Allah yake bayaninsa a cikin Alƙur'ani. Bal duk wata aya da ta ƙunshi bayani akan Allah, to zaka samu ita ce mafi girman aya a Ƙur'ani. A'zamu ayatin fil Qur'an, aya da tafi kowace girma aya a cikin Alƙur'ani, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ita ce me? Ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Me yasa ta zama mafi girman aya a Ƙur'ani? Saboda tana bayani ne akan Allah. Daga cikin surori mafiya girma na Alƙur'ani akwai Suratul Ikhlas. Manzo Allah ya ce ta'dilu thuluthal Qur'an, tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani, qul huwallahu ahad. Duk da ƙarancin ayoyin da take ɗauke da su. Me yasa ta samu wannan matsayin da wannan darajar? Saboda tana magana ne akan Allah, bayani akan Allah take yi. Da haka duk surar da take bayani akan Allah ta fi kowace sura. Duk ayar da take bayani akan Allah ta fi kowace aya a cikin Alƙur'ani. Shi yasa hadafi na farko na aiko manzanni da saukar da littattafai shine a yi bayani ga mutane akan wane ne Allah. Da haka in ka san Allah, aiko da littattafai da saukar da littattafai da aiko da manzanni ya amfane ka kenan a rayuwa. Idan kuma har yanzu baka san Allah ba, to ka rasa manufa mai girma daga cikin manufofin aiko manzanni da saukar da littattafai. Sannan abu na biyu, manufa ta biyu ta aiko da manzanni da saukar da littattafai bayan sanar da mutane Allah, shine sanar da mutane hanyar da za ta kai su zuwa ga Allah. Shine at-tariqul musilu ila Allah, hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah din. Yanzu ka san Allah, kana so kuma ka tafi zuwa ga Allah, to sai a nuna maka wace hanya ce za ka bi ta kai ka zuwa ga Allah. Shine manufa ta aiko da manzanni da saukar da littattafai. Allah ya yi bayani ga yadda za a yi aje zuwa ga Allah, ga hanyar zuwa ga Allah. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Daka manzanni za su nuna wa mutane hanyar da za ta kai su zuwa ga Allah. Littattafan da Allah ya saukar za su nuna ma mutane hanyar da za ta kai su zuwa ga Allah. Kamar yadda a wuri ɗaya kuma shaiɗan da mabiyan shi suna da hanyoyi su ma da suke janye mutane, suna so sai sun raba su da wannan hanyar ta Allah. Sira ne, yaƙi ne tsakanin wanda suke tafiya akan hanyar Allah da kiran mutane zuwa ga hanyar Allah ɗin, su ne annabawan Allah da littattafan Allah, da kuma waɗanda suke so su kautar da mutane daga hanyar Allah, su ne shayatinal insi wal jin, sheɗanin mutane da sheɗanin aljanu. Kowa yana kiran mutanen shi zuwa ga hanyar da yake kai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi wa'annan hanyoyin da suke gefe, za su raba ku da hanyar Allah. Da haka manufa ta biyu shine a ɗora mutane akan hanyar da za ta kai su zuwa ga Allah bayan sun san Allah ɗin. Sai manufa ta uku ta aiko da manzanni da saukar da littattafai shine a yi ma mutane bayanin idan an koma zuwa ga Allah ɗin kuma me za a samu. Me za a samu in an koma zuwa ga Allah? Ka san Allah, ka san hanyar da za a bi a koma zuwa ga Allah, to an koma zuwa ga Allah ɗin menene abin da za a samu a can?
Shine a yi ma mutane bayanin gidan da Allah ya tattala na waɗanda suka bi hanyar Allah. A yi musu bayanin kuma gidan da Allah ya tattala na waɗanda ba su bi hanyar Allah ɗin ba. Shi yasa annabawan Allah da littattafan Allah za ka ji ana ta bayanin akan aljannar Allah. Ya aljanna take? Menene abubuwan da Allah ya tattala a cikin aljanna? Waɗanne irin ni'imomi ne a cikin aljannar Allah ya tattali a kai? Iya abin da hankalin ɗan adam zai iya ɗauka, a yi mai bayanin aljanna a kan shi. Sauran kuma ba za a iya yin bayani akan abin da mutum ba zai iya fahimta ba. Shi yasa a manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a cikin aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna kawai akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labarin wannan abin ba, sannan zuciyar wani ɗan adam bata taɓa hararo mai wannan abin ba. Da haka abin da baka taɓa jin shi ba, baka taɓa gani ba, ƙwaƙwalwarka ko zuciyarka bata taɓa hararo maka shi ba, ta ya za a yi maka bayanin shi ka gane? Da haka ana ma mutane bayanin gwargwadon abin da suka iya sani ne a duniya, su iya ganewa, amma ba za a iya musu bayanin haƙiƙanin menene abin da aljannar ta ƙunsa ba. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malu. Allah ce ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye musu, aka yi musu tattali akan shi na abubuwan da za su sa farin ciki da sanyin ido ranar alkiyama. Allah ya ce wannan tattalin an musu ne bima kanu ya'malun, saboda aikin da suke aikatawa. Sun tsayu akan hanyar Allah, ba su kauce ma wannan hanyar ba. Haka kuma a wuri ɗaya za mu ji ana bayanin makomar waɗanda suka kauce ma hanyar Allah ɗin. Ana bayani akan wuta da irin azabar da Allah ya tattala a ciki, da irin bala'o'in da suke cikin wutar, da irin yadda za a rinka azabtar da mutane a ciki. Ana faɗan abincin da za a ba su a wutar jahannama, ana faɗan irin ruwan da za a ba su su sha. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Allah ce in sun yi ihu sun nemi agaji da taimako, a kawo musu da agajin ruwa, suna so su sha ruwa. Allah ce za a kawo musu ruwa gashi nan za su gan shi kamar ruwan ciwo. Haka za a ba su su sha. Idan sun zo shan kuma, Allah ya ce yashwil wujuh, zai ƙone fuskar gaba ɗaya. Ruwan da in ka kara a fuskarka kana so ka sha, kafin ka kai baki duk abin da yake jikin fuskarka na nama ya zube ya faɗa a cikin ruwan. To ya ruwan yake shi? Ya kuma idan ya shiga cikinka zai kasance? Allah ya ce tir da irin wannan ruwan shan. Makoma ta munana idan mutum ya samu kanshi a irin wannan makomar. Da haka wannan shine abubuwan da ake yi ma mutane bayani, manzanni da littattafai su yi ma mutane bayanin in an hau hanyar Allah, in an koma zuwa ga Allah me za a samu. Ba wani abin da za a samu sai abu biyu: fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wuta ne kawai da aljanna. Da haka ake bayanin aljanna filla filla, ake bayanin wuta filla filla. Shi yasa da an yi magana akan ƴan aljanna sai a yi magana akan ƴan wuta, daga an yi magana akan ƴan wuta sai a yi magana akan ƴan aljanna. Haka ayoyin Alƙur'ani suke tafiya, haka suke tafiya. Da haka kenan manzanni sun isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Littattafan da Allah ya aiko da su sun isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Sun yi bayanin wane ne Allah, kuma sun yi bayanin hanyar da za a bi a je wurin Allah. Sannan kuma sun yi bayanin idan an koma zuwa ga Allah ɗin me za a tarar.
In an bi Allah, me za a tarar? In kuma an ƙi bin Allah, me za a tarar? Duka wannan bayanin ya isa zuwa ga al'umma filla-filla. Da haka duk in kana bin Alƙur'ani kana karantawa, za ka ga wa'annan abubuwan guda uku su ne jigon da yake cikin Alƙur'ani. Ko dai a faɗa maka Allah, ko kuma a faɗa maka shari'ar Allah da hanyoyin da za a bi a bauta ma Allah, ko kuma a faɗa maka makoma idan an koma zuwa ga Allah ya za ta kasance. Da haka dole ne mutum ya rinka bibiya, yana tunani a waɗannan manufofin da Allah ya halicci halittu a kai, ya aiko da manzanni a kai, ya kuma turo ya saukar da littattafan shi a kansu. Menene rabanka a cikin waɗannan abubuwan da ake bayani guda uku gaba ɗaya? Me ka sani a ciki? Menene alaƙarka da su? Shin ka mai da hankali akan wannan saƙon na Allah, ko ka mai da hankali akan duniyar kawai da neman duniyar, da yanda za ka yi ka samu duniya shine a gabanka? Dole mutum ya rinƙa yi ma kanshi bincike akai-akai, musamman kuma in ya samu kanshi a irin waɗannan lokuta na rahamar Allah. Za ka shiga watan Ramadan da irin wannan tunanin a cikin ƙwaƙwalwarka, ka ga me za ka gyara a ciki, ina kake da matsala, me ya kamata ka yi domin cimma gyara wannan kuskuren da kake da shi a baya a cikin waɗannan kwanakin. Da haka lokaci ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da shi, wanda muke gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan arzikin da ya yi mana. Gaba ta gaba shine yana daga cikin manya-manyan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mana bayan waccan ni'imar ta kasancewar mu musulmi da ni'imar kasancewar mu mun riski wannan wata mai albarka, shine ni'imar kasancewar mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ni'imar samun Alƙur'ani ya zama shine littafin mu, saɓanin kowace al'umma wadda ba mu ba. A ce kana cikin al'ummar Alƙur'ani, kana cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon da babu wani manzo da Allah ya taɓa aikowa irin shi, kuma Allah ba zai taɓa aiko wani manzo irin shi ba, an gama manzanci daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka samu kanka a cikin al'ummar shi, sannan ka samu kanka a cikin waɗanda suka yi imani da wannan manzon. Wannan ni'ima ce mai girma. Sannan a cikin al'umma kuma ka samu kanka a cikin al'ummar Alƙur'ani, littafin da Allah ya saukar a gare ka ba Attaura ba ne, ba Zabura ba ne, ba Suhufi Ibrahim ba ne, ba Injila ba ne, Alƙur'ani ne littafinka. Wannan ni'ima ce akan ni'ima. Littafin da Allah ya rufe ƙofar saukar da littattafai da shi gaba ɗaya, aka zaɓe shi ya zama shi ne mafificin littattafan Allah da za a saukar a bayan ƙasa, kuma shi ne cikamakin littattafai, daga shi babu wani littafi. Littafin da ya ƙunshi dukkanin saƙonnin da littattafan da suka wuce suke ɗauke da shi. Dukkan littattafan da Allah ya saukar a baya an dunƙule su gaba ɗaya. Saƙon da suke ɗauke da shi a dunƙule shine Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Ba wani abu da aka zo da shi a littattafan da suka gabata face sai da Alƙur'ani ya zo da wanda ya fi wannan abin kyau. Ba wani alkhairi da aka zo da shi a littattafan da suka gabata face sai da Alƙur'ani ya zo da abin da ya fi wannan alkhairi. Sannan Allah maɗaukacin sarki ya ɗauki alƙawarin tsare Alƙur'anin a cikin al'umma. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Dhalika huwa al-fadlu al-azim. Allah madaukakin sarki ya yabi Alqur'ani, ya yabi mazubin Alqur'anin, sune zukatan waɗanda suka haddace Alqur'anin. Allah ya ce bal huwa ayatun bayyina fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba ilimi, sune mahaddata Alqur'ani. Allah ya yabi waɗanda aka sa Qur'anin ya zama su ne mazubin Alƙur'anin, aka zuba Alƙur'anin a cikinsu aka ajiye shi, sai Allah ya yabe su da wannan. Hatta Lauhil Mahfuz Allah ya yabe shi da kasancewar an zuba Alƙur'ani a cikin shi. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. La yamassuhu illa al-mutahharun. Duk wani abu da yake da alaka da Alƙur'ani sai da Allah ya girmama shi. Allah ya girmama Lauhil Mahfuz, ya faɗi girman shi saboda an saka Alƙur'ani a cikin shi. Allah ya faɗi ya zaɓi bayin shi zaɓaɓɓu a cikin al'umma saboda ya saka Alƙur'ani a cikinsu. Sannan Allah ya faɗa mana falala da darajar watan Ramadan saboda an zaɓe shi, an saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ya samu daraja ne saboda an saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Daren da aka fara saukar da Alƙur'anin ma a ciki sai da ya darajar da ya tafi kowane dare. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tafi dare, tafi wata 1000. Allah ya ce tafi wata 1000, ba tana daidai da wata 1000 ba. Khairun min alfi shahr. Tafi wata 1000. Me yasa ta zama wannan alkhairin? Saboda an saukar da Alƙur'ani, an fara saukar da Alƙur'ani a cikin daren. Da haka duk wanda yake cikin al'ummar Alƙur'ani baya alfahari da cewa shi ɗan al'ummar Alƙur'ani ne, baya jin shi na daban ne a cikin al'umma saboda yana cikin al'umma Alƙur'ani, to wannan bai san ƙimar Alƙur'ani ba. Duk wanda ya san ƙimar Alƙur'ani yana jin cewa dangantakar shi da Alƙur'ani ta fi mai komai a duniya. Ba wani abu da zai danganta kanshi da shi ya ji daraja da ɗaukaka da ƙima sama da ya danganta kanshi zuwa ga Alƙur'ani, ya kuma danganta kanshi zuwa ga wanda Allah ya aiko da Alƙur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Alƙur'ani falala ce, daraja ce, ɗaukaka ce, ƙima ce ga al'ummar manzon Allah gaba ɗaya, sannan daraja ce, ƙima ce da ɗaukaka ga duk wanda ya mai da hankali akan Alƙur'ani, ballantana kuma wanda Allah ya mai ni'imar haddace Alƙur'ani. Shi yasa shine mafi alkhairin mutane a cikin al'umma, kamar yadda manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku gaba ɗaya, wanda yafi kowa alkhairi, shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da Alqur'ani. Shine matakin farko a cikin al'umma a daraja, a wurin alkhairi. Babu wani mutum irin shi da tabbacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mutum ya koyi Alqur'ani, ya maida hankali akan Alqur'ani, ya gina ‘'ya'yan shi akan koyon Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin haddace Alƙur'ani, to wannan shine yake nuna cewa mutum ya san ƙimar abin da Allah ya azurta shi da shi na kasancewa a cikin al'ummar manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'ummar Alƙur'ani. Sannan kamar yadda ya gabata, aikin manzanni da littattafai shine waɗancan ayyukan guda uku. To Alƙur'ani shine yafi kowanne a cikin littattafai tabbatar da waɗancan abubuwan guda uku gaba ɗaya. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Iyad ibn Himar al-Mujashi'i radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim ya rawaito. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya yi huɗuba a cikin al'umma. Sai yake cewa yau Allah ya umarce ni da in sanar da ku wani ilimi daga cikin abin da Allah ya sanar da ni. Daga cikin abin da yake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa kullahum. Yace Allah ya ce ni ɗin nan na halicci bayina akan hanifiyya gaba ɗayansu, akan fitra ta gaskiya da karɓan gaskiya ɗin da tsayuwa akan hanya ta daidai. Akan haka na halicci bayina gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa innahum atatuhum shayatin fajtalathum an dini. Sai shedanu suka zo musu, suka rinka fusgar su, suna kautar da su daga wannan hanyar da Allah madaukakin sarki ya halicce su akai. Haka aka rinka raba mutane da hanya madaidaiciya, ana kautar da su daga hanyar da Allah madaukakin sarki ya ɗora su akai. Allah ya ce wa'annan shaiɗanin suka zo wa harramat alaihim ashiya, suka zo suna haramta musu abubuwa waɗanda ni na halatta musu, suna kuma halatta musu abubuwan da na haramta musu. A halatta ma mutane haram, a haramta musu halal, a sa su su ta tafiya a kai. Abinda Allah ya ce haramun ne, kaga mutane an ɗora su a kai suna ta tafiya a kan shi. Suna ganin ai zamani ne ya canza, ai yanayi ne ya canza, ai ba yanda za a yi, ai larura ce. A kautar da mutane daga daidai suna sane, su kama hanyar abin da Allah ya haramta su rinka aikatawa, ko kuma abin da Allah ya halatta a haramta musu su tafi a kai. Haka mutane suka koma. Sannan Allah maɗaukacin sarki ya ce wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana. Kuma wa'annan shedanin na mutane da na aljanu suka zo suna umartan mutane da su shirka da ni, su haɗa ni da wani a wurin bauta, abin da ban saukar da wani dalili ko hujja akan haka ba. A sa mutane su rinka bauta ma wani Allah, su rinka kiran wani Allah, su rinka neman taimako da agaji a wurin wani Allah, duka kuma da sunan addini. Allah ya ce abin da ban saukar da wata hujja akan haka ba. Sai Allah madaukakin sarki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Allah nazara ila ahli al-ard arabahum wa ajamahum. Ana wannan yanayin duniya ta cakuɗe gaba ɗaya, halal ta koma haram, haram ta koma halal, shirka ta mamaye mutane. Manzo Allah ya ce sai Allah ya yi duba zuwa ga mutanen ƙasa gaba ɗaya, dukkanin ‘yan adam, larabawa da ajamawa gaba ɗaya, famaqatahum, Allah gaba ɗaya ya fushi da su, saboda duniyar gaba ɗaya ta lalace. Sai ce illa baqaya min ahlil kitab, sai ‘yan ragowa ɗaiɗaiku daga cikin Ahlul kitabi wanda suke riƙe da asalin addini, suke riƙe da asalin tauhidi, ba su gurɓace kamar yadda sauran mutane suka gurɓata ba. Ya ce su ne kaɗai ɗaiɗaikun nan waɗanda Allah bai yi fushi da su ba a cikin mutanen ƙasa gabaki ɗaya. A wannan yanayin ne Allah ya aiko manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo ya gyara duniyar gaba ɗaya, ya mai da mutane akan wannan fitrar da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su akai. Sai Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin, wa inna ma ba'athtuka li abtaliyaka wa abtaliya bik. Na turo ka ne domin in jarrabe ka, in jarrabi kuma mutane da kai. Da aka aiko manzon Allah kan shi jarrabawa ce ga manzon Allah, sannan jarrabawa ce ga dukkan al'ummar da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare su. Kayar yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan jarrabawa ce gare ka. Za ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi ko ba za ka bi ba. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da ka jarrabawa ce a gani za ka iya bi ko ba za ka iya bi ba. Wani kuma jarrabawar shi shine ya kafirce ma manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi imani da shi. Wani ya ga manzon Allah da ido, amma jarrabawar shi ya ƙi imani da shi. Wani kuma ya zo bai ga manzon Allah ba, amma ya yi imani da manzon Allah, kuma ya bi abin da manzon Allah ɗin ya zo da shi. Kowa da irin jarrabawar da Allah subhanahu wata'ala yake mishi. Na hulma. Sannan na saukar maka da littafi, wanda wannan littafin da na aiko ka da shi ruwa baya wanke shi. Me ma'anar ruwa baya wanke shi? Littafi ne wanda yake yana nan a haddace, ba a takarda kawai yake ba. A wanke duk abin da za a wanke, amma yana nan ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Yana nan a haddace a cikin mutane, maza da mata, yara da manya, larabawa da ajamawa, kowa ya haddace. Yana nan ruwa ba zai iya wanke shi ba. Shine wa anzaltu ilayka kitaban la yaghsiluhu alma. Na saukar maka da littafin da ruwa ba zai wanke shi ba. Taqra'uhu na'iman wa yaqzan. Kana karanta shi a bacci da ido biyu. Wasu malamai suka ce ana nufin a bacci da ido biyu shine kana karanta shi a kowane yanayi. Zaka karanta shi a kwance, zaka karanta shi a tsaye, zaka karanta shi kana tafiya, ba wani yanayi da ba za ka karanta shi ba. Zaka a ido biyu da a farke duk zaka karanta shi. Daka duka wannan yana daga cikin nau'i na mu'jizoji na Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. To Allah ya aiko manzon Allah a wannan yanayin, a wannan halin, domin ya zo ya canza mutane, ya sanar da su Allah, ya ɗora su zuwa ga akan hanyar da za ta kai su zuwa ga Allah, kuma ya musu bayanin in sun koma zuwa ga Allah ɗin me za su riska a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka Ƙur'ani yake ɗauke da duk wata shari'a da ɗan adam yake buƙata. Allah ya saukar da Alƙur'anin kuma ya aje wanda zai yi bayanin Alƙur'ani. Da haka yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Muna saukar maka da Alƙur'anin ne dan ka yi ma mutane bayanin abin da aka saukar musu. Da haka Allah na saukar da wahayi, manzon Allah subhanahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi ma mutane bayanin abin da Alƙur'anin ya kunsa. Akwai inda manzon Allah zai yi bayani da baki, akwai inda zai yi bayani a aikace. Duka wannan yana cikin bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ya umarci manzon Allah da ya isar da saƙon Allah kuma ya yi bayanin abin da saƙon Allah yake kunshe da shi. Kuma manzon Allah ya isar. Duk abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, babu wani abu da ya rage wanda manzon Allah bai isar da shi ba.
Shi yasa ya yi aiki a cikin shekara 23, ya isar da saƙon Allah a cikin shekara 23, ya samu kuma shiriya ta mutane da adadin mutane wanda babu wani annabi da ya taɓa samun irin wannan al'ummar. Annabi Nuhu ya yi wa'azi da da'awa alfa sanatin illa 50 aman, shekara 1050, shekara 950. Amma da aka gama gaba ɗaya, mai Allah ya ce? Ba ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan a cikin shekara 950. Duka waɗanda suka yi imanin ma gaba ɗaya aka kwashe su, aka zuba a jirgin ruwa, aka tafi da su. Su ne sakamakon aikin shekara 950 na Annabi Nuhu. Kuma ya yi wa'azi, duk wani salo da ake bi na wa'azi ba wanda Annabi Nuhu bai yi ba. Thumma inni da'awtuhum jihara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. A wani wuri ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Ya Allah, na yi da'awa da daddare, na yi da rana, babu wani lokaci da ba lokacin wa'azi ba a wurin Annabi Nuhu. Akwai wa'azin dare, akwai na rana, sannan akwai na asirce, abu mutane a asirce tsakaninsu da juna. Summa inni a'lantu lahum, sannan na yi na bayyana na fili, duka ba wanda ban yi ba. Duk wani salo da ake bi na wa'azi ba wanda Annabi Nuhu bai yi ba. Amma duka natijar mutanen su ne gaba ɗaya a cikin jirgin ruwa aka kwaso su. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 23 kawai yayi a duniya a wurin da'awa da wa'azi. Daga lokacin da ya fara da'awa zuwa lokacin da ya bar duniya shekara 13. Amma babu wani annabi da ya kai shi yawan al'umma. Ba wanda ya kai shi yawan waɗanda suka shirya ta hanyar da'awar shi. Shi yasa shi kanshi Alƙur'anin Allah yake kiran shi da suna hudan lil muttaqin, shiriya ne. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'anin kanshi shiriya ne da yake shiryar da mutane. Da haka duk wanda kaga ya saki hanyar Alqur'ani ya kama wata hanya daban, to ya ɗauki hanyar lalacewa da rushewa. Duk wanda kaga baya alfahari da Alqur'ani, baya jin cewa rayuwar shi za ta iya ginuwa akan tsarin Alƙur'ani, to wannan ya riga ya kauce ma hanya madaidaiciya. Babu wani tsari na rayuwa da Allah bai tsara mana yanda za mu rayu a cikin Alƙur'ani ba. Shine inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Al-Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, da ya zo tafsirin wannan ayar inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, da ya ɗauki ɓangarorin rayuwa gaba ɗaya, yana so ya nuna yadda Alƙur'ani ya tsara rayuwar al'umma gaba ɗayanta daga farko har ƙarshe. Ya ɗauki yadda Alƙur'ani ya tsara rayuwar mutum a babin abin da ya shafi tattalin arziki, ƙa'idojin tattalin arziki, ya ce ƙa'idojin ilimin tattalin arziki gaba ɗaya na duniya ya dunƙule su akan gaɓoɓi guda biyu. Ya ce wayannan gaɓoɓin ga yadda Alƙur'ani ya yi bayanin su filla-filla. Sannan ya ɗauki ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa na ƙasashen duniya, ga yadda Alƙur'ani ya tsara zamantakewa ta ƙasashen duniya a tsakaninsu. Ya ƙasa ya kamata a matsayinta na ƙasa ta kafu, ta zama tana da tsari wanda ya shafi harkokin cikin gida da harkokin waje da harkokin maƙwabtaka da ƙasashe. Ya Ƙur'ani ya tsara wannan tsarin, ya fitar da irin tsarin da Alƙur'ani ya yi da ayoyin da suka zo suka yi nuni akan yadda wannan tsarin yake. Tsari na sojoji da rindina ta yaƙi, da irin yadda Alƙur'ani ya yi wannan tsarin Da yadda ake so ƙasa ta kafu domin ta zama ƙasa tsayayya a tsarin abin da ya shafi ƙarfi na soja, ya Alƙur'ani ya yi wannan tsarin. Duka wannan ya ɗauko su ya yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya. To ballantana kai ɗaiɗaikun mutane ka ce Ƙur'ani ba zai iya tsara maka yadda za ka rayu ba. In Ƙur'ani ya iya tsara ya tattalin arzikin duniya gaba ɗaya zai zama, ya tsarin soja na duniya ya kamata ya zama, ya tsarin siyasa, haka ya ɗauki ɓangaren siyasar duniya shi ma ya fitar da yadda Ƙur'ani ya tsara siyasar duniya gaba ɗaya. To haka ya rinka ɗaukan matakai ɗaya bayan ɗaya a ƙarƙashin inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Haka duk wanda yake so rayuwar shi ta tafi a cikin tsari, ta yi yadda ya kamata, to ya gina rayuwar shi akan tsarin Allah subhanahu wata'ala. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Duk wanda ya ƙera abu, to ya fi kowa sanin yadda ya kamata wannan abin ya gudana. Duk wanda ya canza ma wannan abin tsari, to abin ba zai taɓa tafiya yadda ake buƙata ba. Wanda ya ƙera mota, ya yi abin da za a rinƙa sa mata ta tafi. Idan ka kuskura ka canza, ka sa wani abu daban, ka cire fetur ka sa ruwa, ko ka sa man gyaɗa, ko ka sa injin oil, to kai da kanka ka san wannan abin ya lalace. To haka tsarin Allah yake. Ya halitta halittu kuma ya tsara ga yadda tsarin halittarsu zai kasance. Gwargwadon yadda suka saki wannan tsarin, gwargwadon yadda rayuwarsu za ta rinƙa lalacewa tana gurɓacewa. Har sai lokacin da suka dawo kan wannan tsarin, sannan rayuwarsu za ta koma yadda take. A ɗaiɗaikunsu, haka kuma a matsayinsu na jama'a gaba ɗaya. Da haka ba mu da wani littafi sama da Alƙur'ani, ba mu da wani tsari a duniya wanda ya kai tsari irin na Alƙur'ani wanda za mu rayu a kan shi. Da haka lallai al'umma mu dawo mu tsara rayuwarmu akan tsari yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana, domin rayuwarmu ta yi kyau a duniya, mu kuma samu kyakkyawar rayuwa a ranar alƙiyama. Yana daga cikin hanyoyi da mutum zai bi shine bibiyar irin majalisai na Ƙur'ani da yadda ake karanta Alƙur'anin da bayanin ma'anonin Alƙur'anin. Mutum ya rinka ɗaukan darussa daga cikin ayoyin Alƙur'anin, yana ɗabbaƙa abin da zai iya ɗabbaƙawa a rayuwar shi a aikace, da iyalin shi, da aikin shi, da sauran al'amuran shi gaba ɗaya. Da haka sai mutum ya ga rayuwar shi tana tafiya irin yadda tsarin Alƙur'ani yake gudanar da rayuwar ɗan adam. Allah muke roƙo ya amfanar da mu gaba ɗaya, ya sanya Alƙur'ani ya zama jigon rayuwarmu, ya fahimtar da mu Alƙur'ani kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata, ya sa mu rayu akan imani, mu mutu akan imani, ya amfanar da mu da wannan wata da muka shigo, ya sa mu iya ribatar ayyukan alkhairi da ake aikatawa a cikin wannan wata. Allah ya raba mu da asara na lokaci da awoyi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, masu daraja, ya yafe mana kurakuranmu gaba ɗaya. Da haka darasi mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tashi daga inda muka kwana a shekarar da ta gabata na tafsirin Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara, aya ta nawa muka tsaya?
Afatatma'un da ya tashi.
Na'am. Za mu tashi izu na farko kenan. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Hakan Allah ya kai mu darasi mai zuwa, za mu tashi daga nan inda muka tsaya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.